Amurka ta buƙaci al'ummarta da su fice daga yankin Gabas ta Tsakiya. Spain ta fara sanya shingaye don dakatar da bakin haure shiga ƙasar daga Maroko. Daga ƙasar Nepal kuwa, dusar ƙanƙara ta halaka mai riƙe da kambun hawa tsaunuka na duniya. Amurka ta gargaɗi 'yan ƙasar da ke zaune a ƙasashen Gabas ta Tsakiya kan yiwuwar ƙara tsanantar rikici, tare kuma da basu umarnin ficewa daga yankin baki ɗaya. Sanarwar ta fito ne daga ofisoshin jakadancin Amurka da ke biranen Amman da birnin Kudus da kuma Bagadaza, inda suka shawarci Amurkawa da ke yankin da su yi la'akari da barin yankin ko kuma su kasance cikin shirin ko ta kwana. Sanarwar ta kuma yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar samun matsalolin zirga-zirgar jiragen sama da rufe sararin samaniya na wucin gadi da sauran matsalolin tafiye-tafiye saboda yanayin tsaro da ya ƙara tsananta. Iran ta yi barazanar kai hare-haren ramuwar gayya kan muhimman cibiyoyin makamashi a Isra'ila da wasu ƙasashen yankin tekun Fasha, bayan rahotannin kafafen yada labaran Amurka da suka ce Washington na nazarin kai sabbin hare-hare kan wasu muhimman wurare a cikin ƙasar ta Iran. Kamfanonin dillancin labarai na Iran Tasnim da Fars sun rawaito cewa hukumomin Iran sun jaddada cewa a shirye suke wajen mai da martani kan cibiyoyin makamashin Saudiyya da Qatar da Kuwait da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, waɗanda makamai masu linzami na Iran ɗin ke iya kaiwa cibiyoyin ƙasashen kai tsaye. Martanin Tehran ɗin na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ya sanar a taron majalisar ministocinsa a Camp David cewa yana duba yiwuwar kai wato sabbin hare-hare kan Iran kenan. To sai dai shugaban bai bayyana lokacin da za a kai harin ko kuma wani ƙarin bayani game da shirin ba. Hukumomin Spain sun ce an dakatar da shigowar bakin haure zuwa yankin Ceuta da ke Maroko bayan wani babban yunkurin tsallaka iyaka da ya sanadiyar mutuwar akalla mutane 67. Spain ta fara sanya shingaye, wato mai shinge kenan mai tsawon mita 500 a bakin teku domin rage yunkurin tsallakawa ƙasar daga Maroko. A cikin kwanaki kaɗan kusan mutane sama da 60,000 ne suka shiga yankin Ceuta, lamarin da hukumomi suka bayyana a matsayin ɗaya daga cikin ƙalubale mafi girma na tsallaka iyaka ta ruwa wato da ba a taɓa gani ba. Rahotannin sun kuma ce wasu daga cikin waɗanda suka yi ƙoƙarin shiga wato ƙasar ta Spain kenan sun nutse a cikin ruwa, yayin da wasu kuma suka mutu sakamakon turmutsitsi lokacin ƙoƙarin wato a yayin ƙoƙarin hawa katangar kan iyaka. Ƙasashen Turai 22 sun kira taron gaggawa na ministocin cikin gida domin tattaunawa kan matsalar da kuma taimakawa Spain wajen kula da iyakar EU da Morocco. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Firaministan Nepal Balendra Shah ya bayyana alhininsa kan mutuwar fitaccen mai riƙe da kambun hawa tsaunuka Nirmal Purja da wasu mutanen a yayin da dusar ƙanƙara ta rufta musu a tsaunukan Karakoram da ke Pakistan. A cewar sanarwar da ofishin firaministan ya fitar, ya ce mutane 10 ne suka rasa rayukansu, ciki har da 'yan Nepal shida da wasu 'yan ƙasashen waje huɗu. Ya kara da cewa lamarin ya girgiza Nepal da masu sha'awar hawa tsaunuka a duniya. Nirmal Purja ya shahara a duniya saboda nasarori da ya samu a hawan tsaunuka, ciki har da kafa tarihi wajen hawa manyan tsaunuka 14 na duniya masu tsayin sama da mita 8,000 cikin gajeren lokaci. Shugaban hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA Gianni Infantino ya janye ƙudurinsa na sayar da hannun jarin hukumar sakamakon tarjiya da shirin ya fuskanta daga sassa daban-daban na duniya. A cikin wata sanarwa da ya fitar, Infantino ya ce ya ɗauki wato matakin ne bayan sauraron ra'ayoyi daga masu ruwa da tsaki, inda ya bayyana cewa shirin ya haifar da rarrabuwar kawuna wacce ba ta dace da manufar sanya wato sayar da hannun jarin hukumar ba. Shirin ya tanadi kafa wani kamfani mai suna FIFA Forward Enterprise ƙarƙashin jagorancin kamfanonin sirrikan shugaban Amurka, ciki har da sayar da haƙƙin yaɗa shirye-shirye da wato da tallafi da tikiti da kuma karɓar bakuncin baƙi. Tun da fara dai hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai UEFA ta bayyana cewa mambobinta sun amince baki ɗaya da ƙauracewa dukkan gasa na FIFA, ciki har da gasar cin kofin duniya, matuƙar ba a janye shirin ba.
To ƙarshen labaran kenan, yanzu kuma sai a gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku, farawa da ciniki da masana'antu da kuma hada-hadar kasuwannin duniya. Daga bisani ku saurari shirin ku shiga kulab da amsoshin takardunku har ma da wasiƙunku masu sauraro. Musa Tijjani Ahmad ke cewa ai sauraro lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
Masu sauraro, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin, inda wannan makon za mu mai da hankalinmu ne a nan nahiyar Turai domin duba irin kalubalen da 'yan kasuwa, musamman ma dai masu safarar kayan abinci, suka shiga sakamakon tsananin zafi da aka fuskanta a 'yan makonni da suka gabata, wanda ya ja musu asara tare da barazana ta haifar da tashin farashin kayayyaki da ake sarrafawa. Sunana Ahmed Salisu, kuma ni ne zan ji akalar shirin.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina. Ya Allah ta'ala ka ƙaran basira na waƙe batun nan abin so ga kowa. Deutsche Welle ta shace mai tarin basira ta shirya ta tsara.
To madalla. Tsananin zafin da aka fuskanta 'yan makon nan da suka gabata, wanda a wasu sassan nahiyar Turai ya haura maki 40 a ma'aunin Celsius, ya jawo naƙasu ga harkokin kasuwanci, musamman ma dai ɓangaren ciniki na cimaka. Waɗanda ke harkar safara ta gahawa da ganyen shayi daga wasu sassan duniya na daga cikin waɗanda ke kan gaba ƙirga faɗuwa saboda yadda zafi ya lalata musu kaya. Batun da ya sanya suka gaza sarrafa kayan kafin sayarwa a kasuwannin Turai, kamar yadda masanin tattalin arziki El Mamun Maruk ya shaidawa majiyar DW.
Weather-related event impacted coffee production.
A baya-bayan nan tsananin yanayi da aka shiga na zafi ya shafi aikin sarrafa gawa da shayi da 'yan kasuwarmu ke shigowa da shi daga wasu sassan duniya domin sayarwa a kasuwannin nahiyar Turai. Gaza wadata abokan hulɗarmu, musamman diloli, da kayan ya haifar da tashin gwauron zabi na gahawa.
Leading to a surge in the international prices of coffee.
Su ma da 'yan kasuwar da ke harkar hatsi da sauran kayan masarufi faɗuwa suka ƙirga, kamar yadda takwarorinsu da ke saye da sayar da gahawa suka yi. Kuma wannan tsananin zafi da aka yi a nan Turai shine sila, in ji Lawrence Mayar, makaddashin shugaban 'yan kasuwa da ke saye da kuma sayar da kayan abinci a ƙasar Austria.
Und mit Schrecken schauen wir jetzt ein bisschen auf die Ernte hin.
Lokacin da manoma za su yi girbi su shigar da abincinsu kasuwa domin mu 'yan kasuwa mu saya don sayarwa da nufin samun riba da yayi. Amma kuma dukkaninmu a cikin damuwa muke a yanzu domin tsananin zafin da aka yi ya shafi amfanin gona, inda wasunsu suka ƙone yayin da a share guda zafin ya ba ƙwari damar cin karensu ba babbaka wajen lalata amfanin gonar. Asarar da manoman da mu kanmu 'yan kasuwar da ke sayan kayan muka yi, to ba za ta kimanta ba.
Und da können wir die Auswirkungen noch gar nicht abschätzen.
Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamanina. Ina so al'umma mu koma sana'a don bunƙasa arziki a dukkan ƙasata.
To mai sauraro, wannan lamari ba masu cinikin hatsi da gahawa ko ganyen shayi ya shafa ba. Lamarin ya taɓa kamfanoni da ke yin lemo na sha dangin juice irin na kwali ko kuma na gwangwani. Domin kuwa wasu daga cikin sinadaran da suke haɗawa da su wajen yin lemunan, kamar kayan lambu irin su abarba da kankana da lemon zaƙi da makamantansu, ba su yi kyau ba saboda tsananin zafi. To sai dai lamarin ya fi shafar lemon tsami ne da na zaƙi, wanda ke kan gaba wajen sinadaran da aka fi amfani da su wajen yin jus ɗin. Nuno Evangelista da ke noma da kuma cinikayyar lemon tsami a ƙasar Portugal ya shaidawa DW irin ƙalubalen da suka fuskanta.
Esta é da próxima campanha e já está perdida.
Idan ka dubi lemon tsamin za ka ga kamar yana da kyau, amma da kayan kaka ɗanɗana sai ka ji tsami kamar wanda aka sanya maɗaciya. Wannan ita ce illar da tsananin zafin da aka yi ya yi wa abin da muka noma, wanda ko kusa ba zai yiwu ka sayar wa masu yin lemon kwali na jus ba, domin da an yi amfani da shi tabbas zai ɓata ɗanɗanon lemon. Wannan matsala ma ta shafi lemon zaƙi.
Acaba sempre por estragar qualquer coisa. Podíamos regar 24 horas que não ia fazer diferença.
Wannan yanayi da aka shiga dai ya sanya masana tattalin arziki nuna fargaba ta samun dagulewar lamura, musamman ma dai batu na hawa farashi da ka iya zamewa Turai ɗin ƙarfen ƙafa a daidai wannan lokaci da ake fuskantar tsadar makamashi sakamakon yaƙin da ake yi a ƙasar Iran. To shi ma dai babban bankin nahiyar Turai na European Central Bank irin wannan fargaba ya nuna, inda shugabarsa Christine Lagarde ta bayyana a wannan makon cewar wannan batu zai shafi kusan komai, ko da dai ta ce lamura na iya sauyawa.
There is rising uncertainty and it applies across the board.
Ana cikin yanayi na rashin tabbas kuma lamarin fa yana ƙara girmama a kusan kowane fanni. To amma muna da yaƙinin cewa lamura na iya sauyawa, don haka da wuya mu iya yanke hukunci kan haƙiƙanin halin da za a samu kai a ciki. Don haka dole ne mu fuskanci halin da ake ciki domin samar da mafita.
Now today, it looks quite unlikely, let's face it.
Wannan batu na neman mafita daga halin da 'yan kasuwa ke ciki a nahiyar Turai wadda ka iya shafi tattalin arzikin nahiyar gabaki ɗaya idan aka ci gaba da samun hauhawar farashin kayayyaki, musamman ma dai na masarufi, shine sanya masana yin kira ga shugabannin nahiyar kansu tashi haikan wajen neman mafita kafin waje ya ƙure. To ga alama dai tuni babban bankin nahiyar ta Turai game da shugabannin yankin suka fara tunani iri guda da galibin masanan da ke nahiyar, domin Christine Lagarde da ke shugabantar bankin ta ce sun fara shiri na bujiro da wani tsari da zai yi wa wannan matsala da baibayi.
We are committed to setting monetary policy to ensure that inflation.
A shirye muke don girka wani tsari na kuɗi da zai dakushe hauhawar farashi a nahiyar. Fatanmu shine mu tokare tashin tashina na farashi akan kashi 2% daga nan zuwa wani ɗan lokaci. Wannan hukunci da muka yanke zai taimaka mana, sannan hakan zai taimaka mana har wa yau wajen yi wa matsalolin tattalin arziki da ke da nasaba da tashin farashin albarkatun man fetur tarnaki saboda rikicin Iran.
To navigate the uncertainty caused by the conflict.
Dattawa matasa mu koma sana'a mai bai talauci a duk zamanina.
To mai sauraro, saboda ƙurewar lokaci a nan ne shirin namu na wannan makon zai da sa'aya. Sai kuma makon gobe idan Allah ya nufa kwa sake ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan, a madadin abokan aiki da suka tallafa shirin ya kammala har ya sami isa gare ku, Ahmed Salisu da na tsara na kuma gabatar da ke mana fatan kasancewa lafiya daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.
Da aikin ga duk 'yan ƙasata. Mu sarrafa mu saƙa ai domin mu samar da ayyuka ga dukkan mutanen ƙasata. Ina goda Allah da yabban basira na waƙe batun nan ga duk 'yan ƙasata.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
Hada-hadar kasuwannin ta wannan makon ta dangana da mu ɓangaren yan robobi a kasuwar Ƙofar Wambai. Za ku ji yadda cinikin robobin, kamar yadda masu yinsa suka faɗa, ta ja da baya. Za ku ji kuma dalilan da suka jawo wannan matsala. Ni ne Abdulrahman Kabir zan gabatar da rahoto a kai. Kaya ne na amfanin yau da kullum na gida waɗanda tun da daɗewa suka maye gurbin kayayyakin amfanin gida na asali da ake da su.
Irin na yambu da kuma karafuna dangin kasko, randuna, tulu da kwatanniya, zuwa kan languna, farantai da kwanuka iri-iri da sauransu da dama. A don haka hada-hadar kasuwarsu ba kasafai take tsayawa ba, sai dai a bana kam ta zuwa da dama daga cikin 'yan kasuwarsu da diloli da ma kamfanonin yin robobin da aka si. Malam Abubakar Aminu Abubakar babban dila ne wanda akalla yana hulɗa da kamfanonin yin roba guda biyar a lokaci guda.
Kowane lokaci roba cinikinta gaskiya a yadda muka sani a baya bai tsayawa, saboda kowane yanayi in ka juya ana amfani da ita. To amma yanzu zamani ne yasa a rashin kuɗi ne, musamman dai mu dai mun fi tunanin rashin kuɗi ne a hannun al'umma yasa cinikin ta ya baya. Amma ita abu ne da kowane yanayi ana yin cinikinta gaskiya.
Hada-hadar kasuwar kayan robobi hada-hada ce da ta dogara da manyan 'yan kasuwa masu sari da manyan diloli, don daga sassa da dama na Najeriya da ma ƙasashe makwabta suke zuwa Kano domin cin kasuwarta.
Duka arewacin Najeriya, kai har ma kudancin Najeriya, kai har abin da ya haura ma irin su Burkina Faso, su Kamaru, su Nijar, suna duk ana shigowa wannan kasuwa ana siyayya kai su Central Africa, su Nijar, musamman ma Nijar, kaga 'yan Nijar suna shigowa suna siyan roba a wannan kasuwa da yawa sosai.
Kowane lokaci ana yin lodin manyan motoci cike da kayan roba zuwa sassa daban-daban na Najeriya da ma ƙetarenta. Na tuntuɓi wasu manyan 'yan kasuwar ta robobi guda biyu da suka saba zuwa Kano cinikinta. Alhaji Bello, mazaunin garin Gombe a jihar Adamawa, ya ce cinikin roba a yanzu kam sai dai haƙuri.
Matsalan ba ka iya zama ka wuni ma ba za a tambaye ka abin da ake son ba, balta naka ce kaza ne ake so, don baka da shi ne baka yi ciniki ba. Kusan kawai an jikan ne kwata-kwata, kawai ana sauraron dai abin da Allah zai zuwa kaka a gani.
Kusan kaka ita ce dai kamar za a ce lokacin da komai yake tafiya yadda ya kamata.
Eh, gaskiya da kaka an kam duk abin da mutum za a gabansa da masu roban da sauran kalaluwan kayayyakin duka dai gaba ɗaya kusan daban ne da yanzu kam. Dan kamar an sa kashi 10 dai za a ce yanzu kam in mayin ne ya yi uku. Dai ba kamar maganin feshi mutum yake sayarwa ba na gonaki ko taki, su ne dai da ɗan damana suke ɗanyi, amma in dai irin masu irin busassun kaya hakan nan, kayan biki, kaya na ado, in an za a yi mutum yana da yanda zai iya yi shi ya yi, to gaskiya da damana kam sai dai haƙuri kawai.
Ita ma Hajiya Malama Kiliya 'yar kasuwar roba ce da ta saba zuwa Kano sarin kayan robobin daga Gashuwa. Ita ma ɗin dai ta ce rashin cinikin shine yake damunta.
Gaskiya abin yana ba mu tsoro sosai, saboda yanayin abin da muke gani muka riga muka fi ƙarfin shi ne ya zo ya fi ƙarfin mu, sai dai addu'a.
To ya cinikin yake tafiya yanzu?
Alhamdulillah dai ana taɓawa, amma gaskiya babu ma sosai dai. Idan mutum yana so ma sai dai ya zo ya bar maka kaya. Kai kuma ka saro kana so ka samu ci gaba, kuma babu shi kuɗi wanda zai siya a gurin ka babu. Kasuwanci dai sai dai godiya ga Allah kurum. Shine yanayin gashi nan.